Akwai wanda ya zo min tambaya, ya ce, "Malam, babana ya saki mahaifiyata, ya kore ta, kuma ya tattara dukkan 'ya'yan, ya tattara ya ban mata. Bai bata abinci ba, bai bata gurin kwana ba, bai ba ta sutura ba, bai kula da ita ba. Baban nan tamu ta je ta yi wanke-wanke, ta yi shara, ta yi gasa masara, ta sai da kaza, da haka ta ɗauki nauyin mu har muka yi karatu. Yanzu ni likita ne, ƙanina ɗayan lauya ne, sannan ɗayan namu ɗan kasuwa ne. Allah ya mana arziki. Sai muka gina wa baban nan tamu wani shirgegen gida, muka ɗauki masu aiki da masu hidima, muka ce yadda kika sha wahala da muna yara, ba za mu baki ko wanke wanke ki ba, ko shara ba za ki ba." Suka ɗaukar mata ma'aikata. To shine uban yanzu sai ya zagayo da zai ce, "Kai, wa bil walidaini ihsana, ku tuna fa kai da kyautata iyaye." To shine ɗaya ce, "Ai baba, ai yadda kake da haƙƙi akan mu, muna da haƙƙi akan ka.